Sai ka san yanda ake yin wannan ibadar. Juma'a in ka lura da ita yanzu ka tabbatar mafi yawan mutane juma'a suke zuwa amma ba su santa ba. Mutum ne zai zo ranar juma'a, liman yana huɗu ba, sai dinga cewa ku tashi ku gyara sahu, ku daidaita, ba daidai kuka yi ba, ya yi ɓanna. Yana yin maganar shikenan ya ɓarin juma'arsa. In ya sa ka ka tashi ka gyara, ya cuce ka. Idan za a gyara sahu, sai lokacin da aliman ya sauka za a tada iƙama, aka ci a daidai sahu, to sannan sai ku daidaita. Sannan mutum zai shigo masallaci na juma'a, yana ji liman yana huɗu ba, yana hirarsa, ko da ka yi ishara ya yi ɓarin juma'arsa, balle ya magana. Wani ya zo kuma ana cikin juma'a sai dinga raba mutane yana tsallakawa, shi ma yana raba tsakanin mutum biyu, ya yi ɓarin juma'a. In ya dinga tsallaka mutane, ya yi ɓarin juma'a. Domin juma'a ta bambanta da sallah guda biyar ɗin nan, daban take. In ka tafi juma'a tun daga gida har ka je masallaci, duk taku ɗaya ibada shekara 20 Allah ke rubuta maka. In ka tashi dawowa haka, bayan an gama kuma a baka ladan ibada shekara 200, sannan rubuta maka ladan haji, a kankare maka zunubi daga wannan juma'ar zuwa wata juma'ar, da kuma ƙarin asabar da lahadi da litinin, kullum haka ake. Amma kana yin wancan duka gama. To saboda haka yin ibada sai an naƙalce ta ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake.